Musulunci addini ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya turo da annabawa domin su shirya da ɗan adam. Wa'innan annabawa ana daraja su a addinin Musulunci, kuma koyarwarsu yana da mahimmanci domin samun rayuwa mai inganci da kuma tsira. Tarihin wa'innan annabawa yana cike da darussa da kuma hanyoyin shiryarwa wanda yake taimaka muna a rayuwar yau da gobe. Kuma duk annabawa sun zo ne da saƙo na Musulunci ta yarda za ka samu aminci a rayuwarka ta hanyar miƙa wuya ga mahalicci guda ɗaya, Allah da bayi da ƙarshe, domin kowa ya bi dokokinsa. ‘Yan aikan Allah sun yadda da saƙonnin da Allah Maɗaukaki ya turo musu. Mutane ne masu imani, kuma kowannensu ya yarda da Allah da mala'ikunsa da kuma littattafansa da kuma sauran ‘yan aikansa, kuma sukan ce babu bambanci a tauhidi a tsakanin ‘yan aikan da Allah ya aiko, kuma duk umarninsa sukan ce mun ji mun yi biyayya, kuma gare ka muke neman gafara Ubangijin, kuma zuwa gare shi ne ƙarshen duk wani tafiya. Na farko, Annabi Adamu, tsira da aminci, Sri Lanka. Adam shi ne ɗan Adam na farko, mahaifin duk sauran 'yan Adam, kuma shi ne musulmi na farko. Dangane da tarihi, Annabi Adamu an halicce shi ne a sama lokacin da Allah ya saukar da shi daga sama. An sauke shi ne a wani tsibiri. Wannan tsibiri yana Sri Lanka, yanzu ana kiran shi tsaunin Adam. Akwai kuma alamun tafin sawun Annabi Adam a wannan tsaunin. Allah ya ba wa Annabi Adam ilimin sanin duniya da sanin abubuwa a zahiranci, an kuma tsaida su a gaban mala'iku. Ku gaya mun sunayen wa'innan in kun kasance masu gaskiya. Na biyu, Annabi Idris, tsira da aminci, Iraki. Annabi Idris da magoya bayansa sun bar Babylon zuwa Egypt. A can ne ya ida saƙon shi, ya yi ta kiran mutane zuwa ga gaskiya da adalci, yana koyar da su ibada, yana kuma umurtansu da su yi azumi a wasu kwanaki, kuma su ba da zakka ma matalauta. Kuma shi ne na farko a cikin 'ya'yan Adam wanda aka fara bashi annabta, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su. An faɗa a cikin littafi na Kur'ani, Idris tabbas shi mutum ne mai gaskiya, kuma shi annabi ne. Mun ɗaga darajarsa zuwa babban matsayi. Na uku, Annabi Nuha, tsira da amincin Allah, Iraq. Annabi Nuhu ya rayu ne da mutane masu tsananin bautan gunki, kuma suna da mugayen hali da ta'addanci. Daga mutanen kirkinsu aka laƙaba ma wa'innan gumaka sunaye. To amma daga baya da tafiya ta yi tafiya, sai suka mayar da wa'innan gumaka na mutanensu suka mai da shi abin bauta. Na huɗu, Annabi Hud, tsira da aminci, Yemen. Annabi Nuhu yana ɗaya daga cikin annabawa a Musulunci, kuma an tura shi ne zuwa ga mutanen Ad, wata nahiya ce wanda suka rayu a wani yanki na ɓangaren ƙasashen Larabawa. Mutanen Ad an san su da jahilci da kuma rashin biyayya ma dokokin Allah. Annabi Hud an turo shi ya yi gargaɗi wa mutanen Ad dangane da illan da ke cikin tsarin rayuwarsu, kuma ya ja hankalinsu zuwa ga tafarkin tsira. Annabi Hud Allah ne ya tura shi, saboda shi Allah ya zaɓa domin ya je ya ida wannan saƙo wa mutanen Ad. Kuma shi ma ɗan kabilan Ad ne, yana da basira da zurfin tunani. Ya ƙaraki tsawon rayuwa yana ta gargaɗi wa mutanen Ad dangane da halayyarsu, yana kuma gargaɗinsu da su bi tafarkin Allah. Na biyar, Annabi Salihu, tsira da aminci, Iraq. Yana daga cikin zuriyan Annabi Nuhu, tsira da amincin Allah. Allah ne ya tura shi zuwa ga ƙasan Tamo, wanda su ma suna zaune ne a wani yanki na ƙasar Larabawa. A wannan lokacin mutanen da suke zaune a yankin sun yi nisa a tsananin son dukiya ta ko ta wani hanya.
Kuma ya yi ta gargaɗinsu domin su san illar rayuwar da suke gudanarwa. Na shida, Annabi Ibrahim, tsira da amincin Allah, Iraq. Ana masa inkiya da Khalilullah, wanda ke nufin abokin Allah. Kur'ani ya masa shaidan mutum ne mai gaskiya kuma annabi, shi kuma mahaifin annabawa ne, kuma kaka ne ga Annabi Yakub, kuma yana daga cikin kakannin Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah a gare shi. Annabi Ibrahim annabi ne mai matuƙar daraja har a gurin wasu masu imanin na daban man addinin Krista, Judaism da kuma Musulunci. Na bakwai, Annabi Lot, tsira da aminci, Iraq. Annabi Lot, wasu suna cewa Lot, an kuma tura shi ne ga mutanen Sodom da Gomorrah. Mutane ne da suka gurɓace da cin hanci kuma suna mu'amala marasa kyau kamar su luwaɗi. Annabi Lot an tura shi ne ya shiryar da su zuwa hanya amintacciya kuma ya gargaɗe su dangane da munanan halayyarsu, ya kuma gargaɗe su su bar wannan hanya su juya zuwa tafarkin Allah. Duk da haka mutanen nan sun ƙi su saurare shi, suka kuma ci gaba da halayensu na banza. A sakamakon haka Allah ya halakar da su da ruwan duwatsu. Tarihin Annabi Lot yana koyar da mu mahimmancin biyayya ma'umarnin Allah da kuma rayuwa mai inganci, yana kuma nuna mana sakamakon yin watsi da umarnin Allah da kuma mahimmancin juyawa zuwa ga Allah tun kafin lokaci ya ƙure. Mun tura musu Annabi Lot yana gaya wa mutanensa, ku daina irin wannan munanan halaye, amma kun ƙi bari, tamkar ba a gargaɗe ku ba. Na takwas, Annabi Ismail, tsira da aminci, Palestine. Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim ne, mahaifiyarsa Hajar, kuma kakan Annabi Muhammad, tsira da aminci. Shi da mahaifiyarsa Annabi Ibrahim ne ya kawo su Makka. An ba shi hakkin shiryar da mutane Almalika a ƙasan Yemen. Ya rayu a wannan ƙasa har shekara 50, ya kuma isar da saƙon da aka ba shi. Wasu daga ciki sun yarda da shi, wasu kuwa ba su yarda da shi ba. Allah ya yi bayani a Alkur'ani dangane da annabtan Annabi Ismail. An faɗi a littafi na Kur'ani, Ismail, Ishmael, tabbas mai gaskiya ne akan alƙawuransa, kuma shi ɗan aika ne kuma annabi ne, yana kuma umurtan mutanen gidansa da mutanensa akan sallah, addu'o'i da ba da zakka, kuma Allahnsa ya aminta da shi. Na tara, Annabi Ishaq, tsira da aminci, Palestine. Ishaq shi ma ɗa ne ga Annabi Ibrahim kuma mahaifin Yakuba. An kuma kira sunan Ishaq a cikin Kur'ani sau 15, kuma wannan miƙa wuya zuwa ga Allah gargaɗi ne na Annabi Ibrahim ga ‘ya'yansa da Yakub, yana faɗa musu, ya ku ‘ya'yana, Allah ya zaɓa muku addinin gaskiya, kuma kar ku sake ku mutu ba tare da kuna musulmai ba, da ku da zuriyarku. Na 10, Annabi Yaƙub, tsira da aminci, Palestine. Yakub ya kasance ɗan Ishaq ne kuma mahaifin Annabi Yusufa. Mun ba shi Ishaq da Yakub, kuma dukkansu mun ba su annabta, kuma mun ba su daga jinƙanmu matsayi mai matuƙar girma. Annabi Yaƙub, tsira da aminci, an haife shi ne a ƙasan Falastin, kuma ɗa ne ga Annabi Ishaq, tsira da amincin Allah. Ya kuma yi suna ta hanyar yin rayuwa mahaifinsa da kakansa ta hanyar isar da saƙon Allah, suna kuma shawartar mabiyansu su yi addu'a su kuma taimaka magajiyayyu. Na 11, Annabi Yusuf, tsira da aminci, Palestine.
Annabi Yusuf ɗa ne ga Annabi Yakub, yana kuma daga cikin annabawan Allah masu mahimmanci. Ku tuna lokacin da Yusuf, wato Joseph, ya gaya wa babansa, "Ya babana, tabbas na gani a mafarki taurari 11 da rana da wata, na gansu suna yi min sujjada." Annabi Yusuf annabi ne da aka san shi a fagen kyau, hikima da kuma haƙuri. Ku biyo mu domin jin ƙarashin tarihin annabawa guda 25 a taƙaice da kuma ƙasashen da aka turo su a tashar ku mai tarin albarka, Jakadan Alheri TV.